Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwarmu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Alhamdulillah, insha Allah ta'ala gaba ta gaba za mu je mu ɗauki Dr. Ahmad Abdulrahman, wato mataimakin babban sifetan 'yan sanda na ƙasa mai ritaya MNI, wanda daga wurinsa insha Allah ta'ala za mu amfana da jin gudunmuwar asalin hukuma da kuma jami'an tsaro wurin samar da tsaro da zaman lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum masu sauraronmu. To, alhamdulillah, gudumawar gwamnati ita ce hukuma da kuma jami'an tsaro wurin tabbatar da zaman lafiyan al'umma. In ba a manta ba, a lakcar da ta gabata malamai sun yi magana akan abubuwa kusan guda bakwai da shari'a ta zo don ta kare ko shari'a ke karewa a cikin al'umma. To, ita ko gwamnati a Najeriya da kuma kowane ƙasa a duniya, hakkinta ne manya-manyan abubuwa biyu, kuma dukkansu sun shiga cikin wa'yancan abu bakwai da shari'ar Musulunci ta zo ta tsare. Na farko shine wato tabbatar da tsaro a cikin al'umma. Na biyu shine kyautata jin daɗin jama'a. Duk gwamnatin da ta kasa ɗaya daga cikin waɗannan muhimman abubuwa guda biyu, to gwamnatin ba ta yi nasara ba kuma ta kasa. Saboda haka duk lokacin da aka ce wato aiki na gwamnati ne ta kiyaye zaman lafiyan jama'a, ya kamata kuma ta inganta ma'aikatan tsaro da ma'aikata ɗin baki ɗaya. A ba su kayan aiki, a ba su tarbiyya, shine training na ɓangaren da ya dace wa kowace ma'aikata don ta samu ƙarfi da ƙwarewa a kan gudumawanta wurin zaman lafiyan ƙasa. To, a inda aka samu akasi, to kuma wal iyazu billah. Sa'an nan su jami'an tsaro, in gwamnati ta tsaya tsayuwar daka ta ba su tarbiyya, aka tarbiyyantar da su akan ayyukansu. Jami'an tsaro dai a Najeriya mun san akwai, in tsaron cikin gida ne, aikin 'yan sanda ne, ba soja ba ne ba. In ka ga soja a cikin gari da bindiga, to yana taimakawa 'yan sanda ne. Sai kuma jami'an tsaro ko 'yan sandan ciki, a nan muna ce musu DSS. Sai akwai NIA, National Intelligence Agency, sai DIA, Defense Intelligence Agency. Wa'annan duk suna tare da sojoji ne, suna cikin al'umma, suna makarantunmu, suna masallatanmu, suna kasuwanninmu da duk inda muke yin abubuwa na rayuwa suna nan, ba sai sun nuna kansu ba. Saboda haka sanin ma suna nan shi ma tsaro ne. To, a yayin da aka samu wannan, shi ɗan sanda akwai wasu wanda suke tare da shi, mutum biyu ko ma'aikata biyu da suke inganta tsaro mai kyau a ƙasa, a kowace ƙasa ne. A nan Najeriya muna ce wato criminal justice system, wato tsari ko kuma tsari na kiyaye laifuffuka da shari'a A cikin al'umma, shari'a kuma na adalci, wanda ma'aikata uku ne suke gudanar da wannan, da 'yan sanda da kuma sauran jami'an tsaro da ke taimaka musu, wanda yanzu sojoji sun shigo ciki saboda halin da ƙasashenmu suke ciki, Najeriya, Nijar, Kamaru da sauransu. Sa'an nan bayan 'yan sandan da mataimakansu sai kuma kotu da ainihin alƙalai. Bayansu sai gidan yari ko gidan kaso, inda ake cewa yanzu gidan gyara tarbiyya. To, amma a nan ana iya fahimta kotu ba za ta yi aiki ba, gidan yari ba zai ajiye masu laifi ba wanda aka musu shari'a in ɗan sanda bai yi aikin shi ba. To a nan muna iya gane mahimmancin aikin ɗan sanda a cikin al'umma wurin kawo zaman lafiya a ƙasa. To idan ba a samu ɗan sanda na gari ba, ɗan sanda mai nagarta ba, ɗan sanda mai tsoron Allah ba, ɗan sanda mai bin dokokin Allah da manzansa ba, wanda kuma ya samu tarbiyya, rantsatse, wanda ya yi karatu ya san aikin, to tun daga nan criminal justice system ta lalace, wato wannan tsari na kiyaye laifuffuka da shari'an adalci ya lalace kenan. Misali, in aka samu ɗan sanda ba na ƙwarai ba, shi ne yake patrol, yake yin sintiri a tituna da kuma cikin gari layi-layi da kuma hanyoyi zuwa garuruwa, yana road block inda ake checking. To idan aka samu wasu sun zo misali da ainihin ƙwaya kaman ta tramadol ko wiwi da sauran abubuwa da suke kawo maye da ɓata ƙwaƙwalwan al'umma, idan aka ba shi 'yan kuɗi kaɗan sai ya bar su suka shigo cikin ƙasa, ƙasa ta lalace, babu tsaro, kuma shi zai ci kuɗin nan, wataƙila ma ba zai mar amfani ba. Idan aka zo da kawuna, an cire kawunan mutane, sai aka zo aka ba shi ɗan kuɗi sai ya bar su suka wuce, ya bar maɓarnata sun shigo ƙasa. Wani lokacin sai a samu yana cikin sintirin ga masu laifi, sai ya tsare su, ya duba, sai wanda ya ga dama ne fa zai ya kai police station har a shigar a cikin rijista a kanta a kuma yi bincike kafin a kai kotu. To idan ba a samu ɗan sandan ƙwarai ba, a nan ma a kanta ɗin sai wanda ya ga dama ko kuma inda ba a biya shi inda yake so ba ne zai kai kotu, za a yi bincike har a kai kotu. Saboda haka in dai ana son a samu nasara wurin wato zaman lafiya a ƙasa, dole sai jami'an tsaro sun zama masu nagarta, masu gaskiya da tsoron Allah, kuma ƙwararru wurin tarbiyyansu. A nan muna da 'yan sanda, muna da civil defense, wato masu tsaron kayayyakin gwamnati, muna da DSS masu bincike ko kuma masu rahoto a cikin farin kaya. To waɗannan idan ba a samu na ƙwarai ba, ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Saboda haka a ƙarshe nake jan hankalin jama'ar ƙasa, iyaye, malaman makaranta, sarakuna, shugabanni, dattijai, malaman addini, duk in an tashi ɗaukan soja da ɗan sanda da sauran ma'aikatan tsaro, don Allah kada a yi son kai, a zaɓi yara masu tarbiyya, masu niyya, masu himma, waɗanda suka sha nono mai tsarki su je su yi wannan aiki. Domin in ba haka ba, za a zo a yi ta ɗaukan waɗanda za su zo su rusa ƙasa ne. Muna fatan Allah ya jagorance mu, ya ba mu wato ikon yin daidai ba da son kai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu iya magana suka ce masu abu da abinsu. Mun je a gwamnatance, a hukumance, kuma a tarbiyyance.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu albarka, kasancewar mutum mahaifi a gida ba yana nufin kawai ya kawo abinci, abin sha Ya wadatar da su ba. A'a, aiki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mashi, ɗauki wannan family ɗin ya tafi da su har zuwa ƙofar aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kanku da iyalanku daga wuta. Tseratarwa daga wuta, babban abin da za ka yi wajen tseratar da wuta shine ka gina yaranka akan sallah, tsare sallah da kiyaye ta. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umurci iyalanka da sallah kuma kai ma ka yi haƙuri. Kira ne Allah subhanahu wa ta'ala yake mana akan wani aiki mai tsawo wanda za a daɗe ana yi ana tarbiyya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce mu koya wa yaran mu sallah tun suna shekara 7, ya ba mu wato lokaci na dasa wannan sallah a cikin zuciya har su kai shekara 10. Shekara 3 aiki ko da yaushe tuƙuru da umarni da rashin wato kasawa da rashin gajiya har lokacin da za su kai shekara 10. Idan ba su saba ba, shine aka ce mu dake su. Shi yasa Annabi Ibrahim Khalilullah azza wajal ya kasance shi yana cikin addu'a, rabbi ja'alni muqimas sala, Allah ka sanya ni mai tsayi da sallah, wa min zuriyati, da ni da zuri'ata, rabbana wa taqabbal du'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga kyakkyawan misali. An tambayi Aisha radiyallahu anha cewa ya manzon Allah yake kasancewa a gida, ta ce sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana taimakon iyalansa a cikin ayyukan yau da kullum na gida, amma da an kira sallah sai ya fita kamar bai san su ba. Don haka daga cikin abubuwan da zaka gina akan wannan shine tabbatar wa iyalanka cewa sallah ita ce sama komai. Duk aikin da ake da an ce hayya alal sala, ka aje ka nufi sallah. Yaranka su ga haka, domin 'ya'yanmu suna koyon abu ne a gare mu ta hanyar me? Ta hanyar wato gani ta ido ba ta kunnuwa ba. Idan zaka shekara kana faɗa mashi, tafiya ɗaya da zaka yi da shi masallaci to zai zama ya fi wannan shekara ɗaya ɗin kana mashi bayani. Su da haka mu dage akan sallah. Allah ya ce la nas'aluka rizqa, ba mu ce ka neman ma kanka arziki ba, nahnu narzuquk. Haka in kana neman arziki to ka kiyaye sallah. Shi yasa Urwa ibn Zubair idan ya ga iyalan shi sun shagaltu da neman wani abu na duniya sai ce as-salatu as-sala, ku kiyaye sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ma'ana ka umurci iyalanka da sallah, ka yi haƙuri a kanta, ba za mu tambaye ka cewa ka kawo wani arziki ba, ko ka kai wa Allah baya buƙata, ko ka nemo kanka baya buƙata. Kuma kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah. Kenan sallah tana tabbatar da tsoron Allah. Don haka ƴan uwa, as-sala as-sala, Allah nake roƙo ya sanya mu cikin masu da sallah da mu da zuri'an mu, kuma ya tada mu cikin tutocin masu yin sallah. Ka sa sallan mu ta yi kyawu a wurinka ya Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Bari kuma mu je kai tsaye zuwa ga malamai iyayen al'umma. Za mu ɗauko muku dattijan arziki, babban malami Dr. Muhammad Suleiman Abu Suleiman. Shi kuma za mu ji menene nauyin da ke kan sauran jagorori na al'umma, kama daga sarakuna da sauran masu ruwa da tsaki a cikin al'umma. Dr. Suleiman, gare ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To babu shakka wani al'amari ne mai girma, domin kowa shari'ar musulunci ta ɗora mishi nauyi gwargwadon iya girman da Allah ya bashi, gwargwadon iya nauyin da aka ɗora mishi. Domin dukkanmu mun zama khalifai a bayan ƙasa. Sa'an nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wal imamu ra'in. To wannan hadisi yana nuna mana dukkanmu kowa yana da nauyi da Allah ya ɗora mishi. Sa'an nan duk wanda yake shugaba a inda yake shugabancin, to ba shine shugaba gaba ɗaya, shine imam na wannan wurin, ba tare da an yi la'akari da cewa adadin mutanen da yake shugabanta ko kuma ƙasar da yake shugabanta ko kuma jama'ar da yake shugabanta. Idan mutum uku ne kake shugabanta, to fa kai ne imam a wannan, Allah kuma zai tambaye ka. Idan kana shugaban ƙasa ne kamar na Najeriya wanda yake da mutane sama da miliyan 230 da wani abu, to fa sai Allah ya tambaye ka waɗannan.
Hakanan idan ya kasance daga kai sai matarka, to fa kai ne shugaba a gidan. Saboda haka Allah zai tambaye ka wannan matar. Da haka kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Idan muka dubi kuma nauyin da yake kan shi shugaba na kowane ɓangare, kamar yadda shi mai girma Sheikh ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sab'atun yadhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu. Da ya farko sai fara al-imamul adil. To idan muka ce shugabanni, muka ɗauko tun da kan shugaban ƙasa, ya gangaro zuwa ga gwamnoni, ya gangaro zuwa ga ciyamomi na local government da kuma abin da ke bin su, ya gangaro zuwa ga sarakuna. Sarakunan ma suna da martaba daban-daban, har a zo kan hakimi, har a zo kan dagaci, har a zo kan mai anguwa, har a zo kan sarki, a zo kan mai anguwa. Wannan kowa da nauyin da Allah ya bashi. To idan waɗannan mutane duka za su lura, su san cewa Allah Maɗaukin Sarki zai tambayi kowa akan iya nauyin da Allah ya bashi, to wajibi ne su kiyaye abubuwa kamar haka. Na farko, su kiyaye wa mutane dokokin Allah, domin su wakilan Allah ne a bayan ƙasa. Kenan dole ne su tabbatar addinin mutane daidai da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko cewa a yi shi. Na biyu, dole ne su kiyaye wa mutane ta ɓangaren ruhinsu da tarbiyyansu. Waɗannan mutane da muka lissafa tun daga sama har zuwa ƙasa, wajibi ne sama wanda yake anguwa ya tabbatar cewa a wannan anguwan ba a fasadi. Yanzu aka samu a anguwan mutane wani ya zo ya buɗe gidan sinima a cikin ɗaki, yana koya yara fasadi. Suna zuwa suna kallon batsa, suna kallon yadda ake sata, suna kallon yadda ake ɓoye, ake kama mutane, a je a ɓoye su, a yi garkuwa da su, a nemi kuɗi da sauransu. An san wannan kuma shi ma sani. To in ba a zo an hana ba, malamai su fito dole su yi wa'azi, su ne shugabanni a wannan ɓangaren. Waɗanda suka san cewa ana wannan ɓarna a unguwanninsu, ya kamata su fito su hana. Idan ba za su iya hana ba, to sai ya zama an koma wato hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. To tunda yawancin irin waɗannan ɓarnan da ake yi, mutum ba zai iya zuwa ya hana shi da hannunsa ba, to shikenan, fa in lam yastati fa bilisanihi. A nan daurin malamai wajibi ne su zama cewa sun faɗakar da mutane akan mimbarori, a wuraren darussa, a wuraren da suke an haɗu na duk wani abu da za a yi, ya zama sun saƙa wannan abun, sun lallaɓa, sun faɗa, sun bayyana mutane. Idan kuma hakan bai yiwu ba, to sai a gaya wa hukuma, a gaya wa jami'an tsaro wanda su ne za su ɗauka. To haka nan wannan ta wannan hanya, bi iznillahi ta'ala, wa'annan mutane da muka ambata, kowa zai sauke nauyin da Allah Maɗaukin Sarki ya ɗora mishi, kowa zai yi iya ƙoƙarin abin da zai yi. Ɓarna suna nan da yawa, abubuwa da dama suna faruwa, saboda haka wani mutum shi kaɗai ba zai iya hana wannan abubuwan ba. Dole ne sai an samu an haɗa kai, an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen wato samun wannan. Wani zai ba da labari ne, domin wani abin ana yi, in malami ya zo wucewa ana abu a unguwansu, ba za a bari ma ya sani ba. Shi zai ɗauka duk mutanen unguwan mutanen kirki ne, domin ba za su taɓa bari ya sani ba. Wani hukuma ne, sarki ne shi, wani mai anguwa ne, ba za a bari ba, amma akwai waɗanda za su zo suna ba da labarin cewa kaza yana faruwa, kaza yana faruwa. To shikenan, sai a je a bincika a tabbatar in har yana faruwan, to ɗayan abubuwa guda uku: a yi musu wa'azi, a yi musu bayani, in sun ƙi a haɗa su da hukuma. Kuma a nan dole ne a ba da haɗin kai gaba ɗaya. In hukuma ta zo za ta yi aiki, kada wani ya zaga daga baya, don yanzu abin da ke faruwa kenan. In ka je ka faɗa ka ce wane yana kaza, sai a je a haɗa baki a ce wane ne je faɗa. Sai yaran da suke ba su da tarbiyya da sauransu sai su yi ganganko, sai su zo su illanta mutum, ko ma su kashe shi, ko su farɗe shi, ko su illanta shi. Da haka mutane suke jan bakin suke yin shiru. To in kullum ana shiru, to ɓarna daɗa yaɗuwa za ta yi. Idan masu ɓarna suka yi yawa, to shikenan ya zama ƙasa ta zama ta maɓarnanta. Saboda haka wajibi ne a tsaya sosai, a dage, a zura ido, sannan kuma a haɗa kai domin a ga cewa an fidda al'ummar nan daga cikin halin da take ciki na halin ƙaƙa suka yi. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya kare mana ƙasarmu, ya kare mana maƙotanmu, ya kare mana dukkan halin da muke ciki. Assalamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, a irin linƙaya da ake cikin littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala da karantarwa na Alƙur'ani mai girma. Sheikh, shin a cikin Alƙur'ani akwai wata aya ko wasu ayoyi wanda duk lokacin da aka karanta ko aka na fassarawa ko aka ji wani na karantawa, wannan ayan takan girgiza zuciya, takan girgiza muku zuciya, ta tunatar da ku ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta kusantar da zuciyanku ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tana muku wani tasiri na musamman? Shin akwai waɗansu ayoyi cikin Alƙur'ani da take muku irin wannan tasirin?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammad ibn Abdullah, Salawatu rabbi wa taslimatuhu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai ayoyi na Alƙur'ani mai girma wa'inda duk lokacin da aka karanta su ko na karanta su ko na ji wani na karantawa, gaskiya ina tuno wasu abubuwa. Ina tuna girman Allah. Babban abin da shi ne girman Allah. Saboda a ƙuruciyata Allah ya bani ƙarfin harda.
Allahu Akbar.
Ƙalla ma in faɗi gaskiya.
Allahu Akbar. Masha Allah.
Ba dai yanzu ba, a da.
Yanzu masha.
To wayannan lokuta gaskiya akwai waƙiyatani da suka faru. Ɗaya ta faru ne a Dauratu Tadribiyya da Jami'ar Islamiyya ta Madina suka zanki a shekara-shekara. Ta farko da aka fara yi a Nijar, na sharaka a ciki. Akwai malami wanda yake karantar da mu tafsir. Ya nemi kowa ya karanta Alƙur'ani mai girma. Sai na karanto inda na fi jin daɗi. Amma kuma sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana karatun.
La ilaha illallah, la ilaha
Nan na fi jin daɗi na karanto Suratul Anbiya.
La ilaha illallah.
Can kusan ƙarshe.
La ilaha illallah.
Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Law kana ha'ula'i alihatan ma waradu. Wa kullum kawai law kana ha'ula'i take zawa. Nayi na yi aka tada ni na kasa. Aka yi, aka yi. Sai barin karatun nan.
La ilaha.
In ci gaba, aya ta gaba ma. Kawai karatu. To duk lokacin da yau wajen shekara 27 kenan. To duk lokacin da na zo wurin sai na tuna wannan waƙa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sai in duba in ga wurin. Lallai wuri ne wanda yake bayanin girman Allah. Cewa babu mai girma sai Allah.
Ya subhanallah.
Kaman Yawwa, ni ina jin kaman ina da girma wurin karatun Alƙur'ani.
Ya gwada ikon shi. Subhanallah.
To kuma sai Allah ya nuna man shi ne mai girma.
La ilaha illallah. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Karim.
Ko ni ke karantawa, ko wani ke karantawa, in dai aka zo wannan wurin sai na tuna wannan waƙa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuma sai na zubar da hawaye.
Ya salam. Allah ya gwada ikon shi.
Shi ne farkon in dai zo ina karatu gaban mutane wani ya tsaida ni.
La ilaha illallah. Kuma a tayar ma ƙi zuwa.
Eh, aka yi, aka yi. Kawai karatu yake, sai zaunawa. Kowa tashi yake cikin aji. Kowa yana tashi kawai sai zaunawa. To wannan ban manta shi. Na biyu, shi ma dai a cikin Jami'atul Qur'anil Karim ne. Akwai abin nan, akwai jarrabawa da ake yi ta semester. To mu kusan Ƙur'ani ne gaba ɗaya ake mu. Mu Ƙur'anin mu gaba ɗaya ne.
Wanda suke Kulliyatul Qur'an kenan.
Kulliyatul Qur'an. Sai dai kowane juz'i za ka karanta ko shafi biyu cikin shi.
Okay.
Idan muka fara tun ƙarfe 8 muke farawa, ba za mu ƙare jarabawa ba sai la'asar. In mutum ɗaya shiga sai ya awa ɗaya bai hito ba. Haka muke. To duk ni Ƙur'ani ni ban abun nan, ba na tsoron Ƙur'ani ko kaɗan. Allah ya bani shi. Kuma Allah ya taimake ni na zanki ja mu malamai baƙi.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan ya taimaka mani Ƙur'ani ya zauna. Kusan da haddata ma ni na kai kaina na ce ina son in zanki ja ma malamai baƙi. Duk wa'azuzzukan ƙasa Najeriya da Nijar duk na halarta sosai tun shekarun baya. Dan wata rana ma bani manta mun taɓa haɗuwa da Sheikh Abubakar Giro. Allah ya ji ƙanshi.
Amin.
Muka haɗu da shi a Makka, ya je Jidda wata tiyata da za a mashi. Bayan an ƙare ya ɗan ji sauƙi sai ya taho Umra. Sai ya same mu. Akwai 'Yan Najeriya guda biyu tare da mu ma mun je umara daga Sudan. Akwai wani ɗan Kebbi ne, akwai kuma ɗaya ɗan nan ne.
Na'am.
Ɗan ba ɗan nan ba, ɗan Kano.
Na'am.
To ya same mu sai ya ce wallahi an gayyace shi wata unguwa cikin unguwannin Makka ya wa'azi, amma baya da alaramma saboda ba ya zo magani ba ne, ba ya zo wa'azi ba, magani ya zo. Shi yasa ya taho shi kaɗai. Shi bai san ya zai wa'azin ba. Sai muka ce mai ai za mu iya yi. Duk mahaddata ne mu uku. Sai ya ce a'a, ai shi jan baƙin wa'azi daban.
Jan baƙin wa'azi Eh, na'am.
Yawwa, sai in ka iya, in ka taɓa yi. To shi kenan sai suka nuna suka ce ni na aiki na ne. Kafin in zo Sudan karatu na ma aiki na ne. Sai ya ce to wa na taɓa jama baki cikin malamai namu na garinmu? Sai na ce mai akwai Malam Sani Dan Tudu, akwai Malam Shu'aibu Ladan. Sai ya ce shi kenan. Na ce wa'azin ƙasa ma na je Suleja, na je Kaduna, an yi wa'azuzzuka, an yi da ni wurare da dama. Sai ya ce a shi kenan. Kuma muka je cikin unguwannin Makka muka yi wa'azi tare da shi. Bayan mun dawo yake cewa lalle kai alaramma ne.
Allahu akbar.
Aikin ka ne.
Allah sarki, Allah sarki.
To a taƙaice dai Sudan an zo irin wannan jaraba da ake ta semester. To akwai aya ita ma dai nan, ita ma kawai kamar shan ruwa na ɗauke ta, amma ita ma kawai ranar take abin.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma ita ma daidai wurin da take nuna girman Allah.
Allahu akbar.
Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim. Nan ma ta kiya, na yi ne ta kiya. Na ce kaga nan ma dai Allah yana nuna jijji da kan da nake yi to in sauke shi.
Ya kamata
Nan ma Allah ya nuna mana girman sa.
La hawla wala quwwata illa billah.
To ba yadda za a yi.
Ya salam, ya salam.
Ko yaro ƙarami ke karanta wannan aya sai na tuna wannan.
Ya salam, ya salam, ya salam. Allah.
Sai na tuna girman Allah. Saboda lokacin akwai ƙwarin hadda, saboda lokacin ma da muka je Sudan akwai shahada da ake karɓuwa kalwa.
Masha Allah.
Mutane sukan je sai sun yi muraja'a.
Eh, su yi wata da watanni sannan
Yawwa. To ni daren da na je karɓar ta, daren aka bani ita.
A daren ka je ka san kai karatu aka baka.
A daren. Daren. Na abin nan ma aka je aka faɗa malaman ga wani ya zo yana son, suka ce je muraja'a. Na ce a faɗa masa ni ba ni buƙatar Yawwa.
Eh, yanzu a yi jarabawa ne.
Suka ce wani irin mutum ne, a kawo shi mu gani. Suka zo wajen su takwas cikin ɗakin su, suka ana sanyi lokacin. Suka ce mani ka je kai muraja'a, bayan kwana 2 ka zo. Na ce a ni ba na buƙatar muraja'a.
Jahiz.
Kawai shirin nake. Suka ce "Kar ka zo, in ka faɗo fa ba za mu." Na ce insha Allah ba zan faɗo ba. To alhamdulillah wannan Allah ya sa dare ɗaya sai da muka kai wajen ƙarfe 2 na dare tare da su muna bugawa.
Ya salam. Fafata.
Sai ina karatu sai wani ya jawo mana wani ya cire karatun.
Saboda a rikita ka.
Allah ya sa ba inda na faɗi.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Har zuwa yanzu in dai ɗan Nijar ya je sai sun tambaye shi ya sani.
Allahu akbar.
Amma dai ba san yanzu har da ta yi rauni ba.
A ta rashin. Shi masha Allah, Sheikh, muna godiya. Allah ya saka alkhairi. Jazakumullahu khairan Sheikh. Shukran Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barakallahu fikum.
Barakallahu.
Insha Allah.
Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar mu. Haɗuwar mu kam ta yi